Salamu alaikum. Fatan kowa yana da lafiya. Yanzu nake ganin wani bidiyo na Aisha Yusufu ne ko Yusuf ne, whatever. Tana zagin matasa 'yan arewa kuma ba za a fito a yi protest ba. Protest irin wannan kike so a fito a yi? Mun wakilta ki, mu ba za mu zage ki ba. Saboda baya cikin tarbiyyarmu. Kin zagi shugaban ƙasa, kin zagi malamai, kin zagi mu mu 'yan arewa. Duk mun bakki da Allah. Ki je, mun bakki da Allah. Amma maganin ki ce ki 'yar arewa ce, a'a. Mu 'yan arewa muna da tarbiyya. Ki san wannan. Ba ma musamman ki kira kanki ki ce 'yar Kano ce ki. Kin zalunci 'yan Kano saboda matan Kano suna da tarbiyya. Kin ga za a samu damuwa a nan wurin. So in zanga-zanga kike son ki, mu mun wakilta ki. Kina claiming ke 'yar arewa ko? To mun wakilta ki, ke ki je ki. In kika ɗaga hannu yanda kike yi ko kika yi ihu, muryan ki kaɗai ta isa. Daga Kaduna zuwa Jos ko daga Kano zuwa Maiduguri. Duk za a ji ki. Amma mun wakilta ki, ki je ke kaɗai ki. Zagi kuma kar ki daina, ki ci gaba. Mu a tarbiyyar mu dai a 'yan arewa dai babu zagi a ciki. Ki je kina da 'ya'ya, ki kwashe su ku je ku yi wannan protest ɗin da kike so a yi. Mu dai ba za mu yi ba. Kuma in Allah ya so ya yadda, sai dai ya zama cikin tarihi wannan abin da aka yi, amma ba dai a arewa ba. Da yadda Allah. Matasan arewa, ke ne kike tunanin ba su farga ba. Kowa yana cikin hayyacin shi, ya san me yake yi. Da ne kike tunanin za ki yi magana ɗan arewa ya saurari ki har ya biye ya je yana ƙone ƙone. Kowa ya fahimci me ake ciki yanzu. Don haka da yadda Allah, bi iznillahi, Allah ba zai kawo mana masifa ba saboda ba mu gayyace ta ba. Wanda kuma ya gayyace ta, Allah ya mayar mai da aniyan shi. Wanda ke shirin ma ya shirya ta, Allah Ubangiji ya tarwatsa shirin shi. Ke dai mun baki ki je ki wakilce mu, ki je ki protest ɗin ke kaɗai. In kuma kina da niyyar shiryuwa, ki gane, Allah ya shirye ki, ki daina zagin malamai da shugabanninki. Mu ba za mu zage ki ba. Amma ki sani 'yan arewa mu muna da hankali. Matan Kano kuma suna da hankali. Natsatsu ne, suna kuma da tarbiyya. To sai ki canza, ki sake canza gari. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu.